Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. In ka kasance kai bakon shigowa ne wannan gida namu na Jabbariya TV, to daga ƙasan bidiyo za ga jan rubutu inda aka sa subscribe, sai ka danna gurin. Sannan za ga ƙararrawar sanarwa ta fito, sai ka taɓa ta. Sannan sai ka je ka yi select all, shi ma ka taɓa shi kamar haka. Sannan sai ka dawo daga ɓangaren hannun hagu, ga inda aka yi hoton hannu nan, ma'ana like, bidiyo ya burge ka kenan, shi ma sai ka taɓa mana shi kamar haka. Sannan sai kai sharing ɗin wannan a karatuka namu na wannan gidan Jabbariya TV. Kamar yadda aka sani, wannan Jabbariya TV tana kawo muku shirye-shirye a game da karatukan maluma da suke Najeriya da wajen Najeriya, da irin malaman ɗariƙa kamar Sheikh Abdul Jabbar, Sheikh Muhammad Nasir Alkabari, shugaban ɗariƙar Ƙadiriya na Afirka gabaki ɗaya. Muna yaɗa karatukansa da kuma wannan rigingimu da suke a janibinsa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Matsalar nan ta Amirul Wa'izina yanzu cikin ruwan sanyi za a iya ware ta, a fito a yi mubahala. Duk waɗanda suke masa wannan jifa, suke masa wannan zargi da zagin shugaban halitta sallallahu alaihi wasallama, wanda duk ya yadda da kansa, ya gaskata kansa, to za a umarce shi ya fito da shi da nasa ƙwansa da kwarkwatarsa. Amirul Wa'izina ya fito daga shi har ƙwansa da kwarkwatarsa, a fito a yi tsinatayya. Dukkan waɗannan ɗarafai guda biyu su fuskanci Allah, su yi kururuwa ga Allah cewa a cikin ɓangarorin nan guda biyu wanda yake maƙaryaci, Allah ya gaggauta saukar da la'anarsa a kansa. Wannan hanya ce mai sauƙi. Na taɓa neman a yi nima. Sanda aka yi min irin zaluncin da aka yi min, na nemi a yi mubahala, aka juye ni, aka zo aka yi abin da aka yi, kuma aka je da yake an fi ni ƙarfi a wajen hukuma, kuma aka juye abin, aka murɗe shi, aka ce ni da aka yi abin, ni da jama'a ta, aka ce mu ne muka yi abin da na nema a yi kenan. Na ce to a zo a yi mubahala. Wanda duk yake da awan ni na cuce shi, ni na zalunce shi, na ce to ni na yarda, ya fito mai tsinatayya da shi. Wannan hanya ingantacciya ce, tabbatacciya ce, tun daga ran da Allah ya saukar da ita ga Sayyidina Rasulullahi. Idan rikici ya tufke har ana wanne ne ba wanne ne ba, ina gaskiyar take ne, ina rashin gaskiyar take, to akwai hanya lafiyayya wacce Allah ya zayyana Alƙur'ani, wacce ita ce mubahala. Tsakanin mutane ne guda biyu suke da irin wannan, to su fito su yi mubahala. Tsakanin jama'u ne, ba mutane ba ne guda biyu, jama'u ne guda biyu, to su fito su yi mubahala. Wannan ta taɓa faruwa ga sarkin malamai al'allama Ibn Furak. Ibn Furak ne ko Izzuddin? Ina jin Izzuddin ne, Izzuddin ne Ibn Abdussalam. Eh, duk ana yi musu wannan kirarin da sarautar malaman. Shine sai wani ɗan uwansa ya guta masa wata magana, ya ce ya faɗa, shi kuma ya ce bai faɗa ba. Yayyayi da shi ya janye, ƙi janyewa. Da ya ƙi janyewa, Shehu Izzuddin Ibn Abdussalam sai ya ce to yana neman mahukuntan lokacin, ya ce su tsayar da mula'ana, mubahala tsakaninsa da shi da shi. Aka koyi suka yi mubahala da shi da wannan wanda ya ƙaga masa abin da bai faɗa ba, ya ce ya faɗa. Da Shehu Izzuddin Ibn Abdussalam suka yi mubahala. Wannan ɗan uwan nasa da ya masa wannan ƙagen, bai shekara ba Allah ya danƙe shi. Shekara ba ta kewayo na bayan ƙasa, Allah ya danƙe shi. Mun kama ƙafa da su, muna neman mu ci arzikinsu.
Allah ka share hawayenmu, Allah ka share hawayenmu, Allah ka share hawayenmu, Allah ka sanya idaniyarmu, Allah ka sanya idaniyarmu. Wannan zalunci da aka yi wa Aminu Wa'izina da wannan gangan ko da aka yi gare shi, aka haɗe baki, aka haɗe kai gare shi, da na gida da na waje da na kusa da na nesa, su game kai irin yadda wannan runduna ta wuce. Mun kama ƙafa da su, muna neman mu ci arzikinsu. Allah ka share hawayenmu, Allah ka share hawayenmu, Allah ka share hawayenmu, Allah ka sanya idaniyarmu, Allah ka sanya idaniyarmu. Wannan zalunci da aka yi wa Aminu Wa'izina da wannan gangan ko da aka yi gare shi, aka haɗe baki, aka haɗe kai gare shi, da na gida da na waje da na kusa da na nesa, su game kai irin yadda wannan runduna ta.